Ko shakka babu, Hajiya Gambo Sawaba ta cancanci kirarin nan da ake cewa mace mai kamar maza, domin ta tsaya tsayin daka wajen ganin cewa talakawa, musamman mata, sun samu 'yanci a Arewa. Hajiya Gambo Sawaba ta sha gwagwarmaya iya gwagwarmaya, domin a tarihin ƙasar Hausa ko kuma a Arewa ba a taɓa ɗaura mace 'yar gwagwarmaya har sau 16 ba sai a kan Hajiya Gambo Sawaba. An haifi wannan baiwar Allah a ranar 15 ga watan Fabrairun shekarar 1933 a Tudun Wada da ke Zaria a jihar Kaduna yanzu. Kuma asalin mahaifinta ɗan ƙasar Ghana ne wanda aikin jirgin ƙasa wato railway ya kawo shi Najeriya. Mahaifiyarta an ce daga ƙabilar Nufe take, wayanda ke a jihar Niger da Kwara a yanzu. An saka mata sunan Gambo kasancewar ƙanwace ga tagwaye Hassan da Husaini. Tarihi ya nuna an yi wa Gambo Sawaba aure tana da ƙananan shekaru, sai dai mijin nata ya gudu ya barta da juna biyu a lokacin tana da shekaru 16. Bayan ta haifi 'ya, Gambo Sawaba ta ci gaba da renon 'yar mai suna Bilkisu tare da ci gaba da nema mata haƙƙinsu. Gambo Sawaba ta fara fafutukar neman 'yancin mata da kuma ƙwato wa talakawa 'yanci daga sarakuna da kuma masu hannu da shuni na Arewa tun tana da shekaru 17 a duniya. A shekarar 1950, bayan kafa jam'iyyar ne kuma Malam Aminu Kano na jagorancin jam'iyyar, Gambo Sawaba ta zama ɗaya daga mambobin jam'iyyar mata na farko. Kasancewar NEPU na fafutukar ganin an samar da ingantaccen ilimi, adalci tsakanin al'umma da kuma 'yancin mata, Gambo Sawaba ba ta ɗauki lokaci ba wajen tsunduma cikin jam'iyyar. Tana bayyana cewa wannan irin aikin da take so ta yi a rayuwarta kenan. Ba a ɗauki lokaci ba Gambo Sawaba ta zamo zakara a Arewa. Jagororin NEPU, musamman Malam Aminu Kano, suka aminta da ƙwazonta, kuma ta zamanto kamar wani tambari ga mata. Wannan dalilin ne ma ya saka Aminu Kano ya saka mata sunan Sawaba. Ta zama shugabar mata ta NEPU, kuma ita ta jagoranci yaƙin neman zaɓe na ɓangaren mata a faɗin arewacin Najeriya. Ta shiga gidaje, kasuwanni da wuraren zaman al'umma domin lurar da maza muhimmancin barin mata su nemi ilimi, sa'annan kuma su kaɗa ƙuri'a. Abubuwan da ta fi bayar da ƙarfi wajen faɗa da su a yayin yaƙin neman zaɓen da take zuwa sun haɗa da hana auren wuri ga yara ƙanana, musamman mata, rashin biyan ma'aikata ladar aikinsu cikin lokaci, cire harajin ƙula rai, samar da ilimi ga kowa ba tare da nuna bambanci ba, tare da samarwa mata rawar da za su taka a siyasance da kuma ɓangaren ilimi. A shekarar 1952 an kama Hajiya Gambo Sawaba a Kano da laifin tunzura matan aure da ke gidajen mazajensu, aka kuma tsare ta gidan yari na watanni 3. Wannan ne karo na farko da aka kama ta. An kama ta tare da tsarewa a Zaria, Kano, Kaduna da Jos, duk a wurin fafutukar neman 'yancin mata da 'yancin talakawa. A shekarar 1956, Gambo Sawaba ta jagoranci mata yin zanga-zangar lumana a Kaduna, inda ta kule har ofishin Firimiyan Arewa Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, inda ta nemi a baiwa mata 'yancin kaɗa ƙuri'a da shiga zaɓe. Sardauna ya yi mata alkawari zai yi iya ƙoƙarin shi wajen ganin hakan ta faru. Bayan aurenta na farko, Gambo Sawaba ta yi aurarraki guda uku, sai dai ba wanda ya ƙarko, musamman ganin irin fafutukar da take yi, kuma an yi amfani da fafutukar da take yi wurin musgunawa da tunzura mazajen da ta aura guda uku. Gambo Sawaba ta sha wahala matuƙa, domin kuwa bayan kamu da ɗaurin gwamnati, 'yan daba ma sun sha kai mata hari. A ɗaya daga irin hare-haren ne wasu matasa su shida suka yi mata dukan a kawo wuƙa suka bar ta jina-jina. Bayan 'yar da ta haifa, Gambo Sawaba ta ɗauki nauyin yara maza da mata sun fi 30 waɗanda ta raina a gidanta da ke Zaria. Ta ci gaba da gwagwarmayar siyasa har shekarar 1998, inda ta ajiye kambunta na siyasa bayan ta bayyana cewa lamuran siyasar Najeriya sun taɓarɓare. Ta bayyana cewa yanzu siyasa ba ana yin ta bane domin aƙida, sai dai domin samun abin da za a kai bakin salati. Gambo Sawaba ta rasu a watan Oktoba shekarar 2001 tana da shekaru 68 a duniya. Za a ci gaba da tunawa da ita a Matsayin wacce ta bayar da gudunmuwa wajen ci gaban siyasar Najeriya da kuma ƙwato wa mata 'yanci a Arewa. La'akari da irin gudunmuwar da ta bayar ga ci gaban Najeriya, ya sanya aka sanya sunanta ga babbar asibitin Zaria, wato Gambo Sawaba General Hospital. Har wa yau an saka wani ɗakin kwanan ɗalibai sunanta a Jami'ar Bayero da ke Kano.